Ina roƙon Allah ya ba mu power a duniya da power a lahira. Ina aiki da wannan dama a takaice na karɓi wannan dama da aka bani ƙarƙashin jam'iyyar mu ta People's Democratic Party. Ina godiya ga shugabanni na jam'iyya daga matakin ƙasa, jiha, ƙananan hukumomi da kuma ward gaba ɗaya, da cewa wannan kara da aka mini, Allah ya fishe mu kunyan juna. Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyaye amanan juna. Allah ya ba mu ikon taimakon juna. Allah Ta'ala kada ya bar mu da wayanmu a ciki. Gwamnati da aka yi a jihar Gombe daga 1999 zuwa yanzu, People's Democratic Party ta yi shugabanci na shekara 16, daga shekara ta 2003 zuwa 2019. Mafiya yawan ayyuka da aka samar a jiha, wato na ci gaban al'umma, wannan jam'iyya cikin taimakon Allah ita ta yi. Ta samar da jami'ar jiha, a lokacin ta aka samar da jami'ar tarayya, a lokacin ta aka samar da School of Nursing, a zamanin ta aka samar da university na Kumo, a zamanin ta aka samar da polytechnic a Bajoga, a zamanin ta aka samar da College of Education na Billiri, in addition to makarantu da dama. A ƙarƙashin wannan shugabanci aka samar da international airport, aka samar da international conference center, international hotel, aka samar da ainihin stadium da al'amura da yawa. A wannan shugabanci a lokacin an samar da hanya a jihar nan na kilomita sama da 3,000. Aka samu kuma bunƙasa asibitoci kamar wanda ke Balanga da Talase da kuma Kashere da makamantansu. Kuma aka samu human empowerment, mutane suka samu kuɗi a cikin aljihunsu, suka samu walwala, suka samu arziki, kuma suka samu rufin asiri. Burinmu a wannan hali ba abu ne da ya shafi Isa ba, abu ne na jihar Gombe. Wannan project ba ni ya shafa ko jam'iyya kadai ba, ya shafi dukkan al'ummar jihar Gombe. Fatanmu shine a samu shugabancin da ko Billiri ko Kaltungo ko Shongom da mutumin da ke daga Gombe ko Nafada ko Bajoga ko Kwami ko Dukku ko Akko ko Deba. Manufarmu dukkanin su zama mutane ne guda ɗaya, babu bambanci na gari ko kabila ko addini ko abin da ya kama da haka. Burinmu shine al'ummarmu mu gudu tare, mu tsira tare. Wannan da ikon Allah za mu cimma buri. Jarrabawa da muke ciki na talauci, kamar da National Multidimensional Poverty Index suka ce, level of poverty a jihar Gombe yanzu ya kai 74.5, bi ma'ana percent kenan. Bi ma'ana a dukkan mutum 100, mutum 74 zuwa 75 suna rayuwa a cikin talauci. Burinmu mutane su samu arziki da rufin asiri. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan waɗannan manufofi. Allah Ta'ala ya samu wani lafiya. Allah ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jiha, ya taimaki ƙasa. Allah shi samu wanye lafiya. Power! To, wassalamu alaikum.